Kuma ya dace da wata rana wanda aka ce nasaran Najran, lokacin Annabi akwai 'yan su ƙasashe a Hijaz, mafaɗin duniya a wancan lokacin ba shine na yanzu ba, inda ake da wani abu Saudi Arabia, Syria, Iraq, ba shine ba a wancan lokacin, ba shi ba ne. A lokacin akwai wata daula ta Masihiyawa, Kirista kenan, a cikin nan Hijaz ɗin. Mai Hijaz shine kamar Arabian Peninsula, tsakanin Yaman da Sham ɗin akwai daula kudu kaɗan da Madina, kuma daular lokacin su Kiristoci ne. Yanzu babu su, amma a da an yi, an taɓa yi, sunanta Najran. To lokacin su Najran ɗin, su nasaran Najran, wato Kiristocin Najran, Masihiyawa, suka wayansu tawaga nasu suka tafi Madina, garin Annabi, kuma aka ce suka sauka, suka shiga masallacinsa, suka kuma yi sallah irin nasu, kuma Annabi bai hana su ba. Sannan Annabi ya zo suka yi magana dangane da matsayin addininsa, yadda ya fahimci Isa Almasihu. Su kuma suka ce a ba haka yake ba a wurinsu. Su shi ya ce Isa Almasihu halittan Allah ne kuma annabin Allah ne, an aiko shi da saƙo ya zuwa ga mutane. Daga baya aka canza, aka ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji. Su kuma suka ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji. To shikenan, kowa ne da ya tsaya a nasa ra'ayi. Aka ce to yanzu tun da mun san mun saba tsakaninmu, mu mun ce Isa kaza ne ko kun ce kaza ne, amma mun san ɗayanmu in daidai ne abin da ya yi, ɗaya ba daidai ba ne. Ɗayan in ɗaya yana da gaskiya, ɗaya bai da gaskiya, saboda ba za su zama gaskiya a lokaci guda ba. To amma Allah ya san waye mai gaskiya. To mu haɗu yanzu mu yi addu'a, mu ce to wanda yake akan gaskiya Allah ya tabbatar da shi, ya tarwatsa ɗayan. To sai suna sa suka ce a kar ai hakan, a dai a sasanta dai, a sasanta dai. To a wani ruwa an ce ainihin wannan mu a wurin mu rana ce muhimmiya, saboda mene? A wannan ranar ne aka saukar da wata aya da ake ce mata ayan mubahala: qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. To ainihin wannan aya ta sauka tana cewa in sun kiyarda da abin da ka ce, sun ja da kai, ka ce ku zo, mu zo da 'ya'yanmu, ku zo da 'ya'yanku, mu zo da matanmu, ku zo da matanmu, mu zo da kanmu, ku zo da kanku, mu haɗu mai addu'a, mu sa tsinuwan Allah akan makareci tsakaninmu. To sai aka ce shi su shugabannin Kirista ɗin akwai ɗaya yadda na karanta na ana cewa ma ɗaya shekaransa 120, shi sayid ɗinsu. Akwai sayid, akwai uskub, akwai mai kamar su uku ne manya-manyan nasu ne da title ɗinsa. To shi ɗayan shi sayid ɗin nasu shekaran shi 120 a duniya, kuma sun karanta Linjila daban-daban, har da littafin Shis ɗan Annabi Adam. To sai suka ce da su, shi ke da su, idan ya zo tare da duk mutane da suka imani da shi, to ku yadda a yi wannan addu'a din. Amma in ya zo da mutanen da muka karanta sifofinsu a littafinmu, mutanen gidansa da ɗan uwansa da ‘yarsa da ‘ya'yan ‘yar, to kar ku yadda a yi addu'a, don su mutane ne da muka karanta cewa in sun yi addu'a Allah yana karɓar addu'ansu, don a littafinsu a lokacin akwai. To shikenan, da su da manzo Allah ya zo da waɗannan mutane, ainihin ya zo da shi kansa da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, sai suka ce to ba za mu